A ranar Laraba 29 ga watan Mayun 2019 ne aka rantsar da Babagana Umara Zulum a matsayin gwamnan jihar Borno bayan ya ci zaɓe ƙarƙashin jam'iyyar APC, inda ya gaji Kashim Shettima. Jama'a da dama sun yi shaidar Babagana kan cewa ba mutum ba ne wanda yake son ƙyalƙyalin kayan duniya ko kuma tara maƙudan kuɗi, ganin irin damar da ya samu ta tara abin duniya a mataki daban-daban bayan ya sha gwagwarmaya a rayuwa. A baya-bayan nan tauraruwar gwamnan na haskawa a Najeriya, inda ake yawan yabansa da jajircewa da nuna tausayin talaka, musamman halin da mutanen jiharsa ke ciki sakamakon rikicin Boko Haram. Shin wane ne Babagana Umara Zulum? BBC ta yi nazari kan tarihinsa. An haife shi a ranar 29 An haife shi a ranar 26 ga watan Agusta shekarar 1969 a ƙaramar hukumar Mafa ta jihar Borno, kuma ya yi karatunsa na firamare da sakandare a garuruwan Mafa da Monguno tsakanin 1975 zuwa 1985. Tun a lokacin da yake ɗan aji biyar a sakandare, Babagana ya bayar da himma wajen fara ɗaukar nauyin karatunsa, domin haka ne ya shiga sana'ar tuƙin mota tun a 1984, inda ya shafe kusan shekaru 16 yana wannan aiki. Ya ci gaba da sana'ar tuƙin mota har ya je jami'a, ya fara aikin gwamnati yana wannan sana'a. Ya tuƙa mota nau'in tasi zuwa ƙirar bas da kuma a kori kura ta ɗaukar itatuwa. Kuma da tuƙin motar ne ya ci gaba da ɗaukar nauyin karatunsa. A shekarar 1986, Zulum ya samu gurbin karatu a kwalejin kimiyya da fasaha ta Ramat da ke Maiduguri domin karantar fasahar ban ruwa da noman rani. Zulum na tafiyar kusan kilomita 8 daga unguwar Ƙofa Biyu zuwa makaranta a duk lokacin da yake da aji. Domin ƙara samun kuɗi don tallafawa karatunsa, Babagana Zulum ya fara sana'ar markaɗe a ranakun Asabar da Lahadi. Ya kammala karatunsa na difloma ne a 1988, inda kuma ya fara aiki a ma'aikatar noma ta jihar Borno tsakanin 1988 zuwa 1989, sannan ya koma hukumar ƙananan hukumomi ta Borno a jihar. Duk da cewa ma'aikacin gwamnati ne a wancan lokaci, hakan bai hana shi tuƙin mota ba har zuwa lokacin da ya samu gurbin karatu a jami'ar Maiduguri domin karanta fasahar noma, wadda ya kammala a 1994. Saboda son ganin ya samu karatun boko ingantacce, ya tafi jami'ar Ibadan inda ya yi digirinsa na biyu kan fasahar noma. Sai dai kafin fara digiri na biyu, sai da ya jinkirta rijistar zangon karatunsa, inda ya ɗauki makonni 3 domin yin kabu-kabu da mota domin samun kuɗin rijistar zangon karatunsa. Ko da ya kammala karatun a 1998, ya dawo a matsayin ma'aikacin gwamnatin jihar a matakin babban injiniyan noma a jihar. Ko a lokacin da ya dawo aikin gwamnati, ya fara koyarwa a jami'ar Maiduguri, kuma a wannan jami'a ce ya kammala digirinsa na uku kan ƙasa da fasahar ruwa, wato Soil and Water Engineering, a shekarar 2009. Ya yi sana'ar saka tayil yana yaro ƙarami tare da mahaifinsa, sannan ya shafe shekaru 16 yana tuƙin mota a matsayin direban tasi da kuma ɗaukar itace, sannan ya yi sana'ar markaɗe lokacin da yake karatun difloma. A lokacin da yake firamare yana tafiyar kilomita 7 zuwa makaranta. Sai harkokin siyasarsa, ganin irin jajircewar Babagana da kuma tsawon tarihin da ya kafa, ƙoƙari a wajen aiki da kuma riƙe gaskiya, tsohon gwamnan Borno a wancan lokaci Kashim Shettima ya zaɓi Babagana domin ya zama shugaban kwalejin kimiyya ta Ramat. Sai dai ko a lokacin da aka bashi wannan mukami, Farfesa Babagana ya shaidawa cewa ba zai karɓi wani albashi ba a matsayin shugaban jami'a, zai ci gaba da karɓar albashinsa ne a matsayinsa na malamin makaranta. Gwamna Kashim Shettima ya bashi kwamishina mai lura da sake gina yankin da Boko Haram suka lalata saboda nagartarsa da ya gani. Tun daga wannan lokaci Zulum ya duƙufa da aikin da ya rataya a wuyansa, har kuma ya samu nasarar sa ido wajen gina dubban gidaje da za su kwashe dubban 'yan gudun hijira. Ko a lokacin da jam'iyyar APC ta bayyana Babagana Umara Zulum a matsayin wanda zai tsaya takara ta gwamna a shekarar 2009, a shekarar 2019, ya riga ya yi suna a jihar ta Borno Bisa tarihin da ya kafa na jajircewa wajen aiki da riƙon amana.